Maryam, kina ji na? Da Allah in tambaye ki, ke yanzu menene ya baki sha'awa kika shiga Shi'a?
Abin da ya bani sha'awa.
Eh.
To abin da ya bani sha'awa yana da yawa. Dan ni kaga makarantar mu duka ta 'yan Shi'a ce. Lokacin ma da na shiga, babu mu fa bata ce sai da ta hana ni shiga makarantar. Amma ni ko na dage na shiga.
Kika shiga makarantar?
Na shiga makarantar nan. Na shiga makarantar nan, a cikin mu biyu ne kadai ba 'yan Shi'a ba.
A makarantar?
A makarantar nan.
Na'am.
To amma kuma da na shiga, in gaya maka, akwai wani littafi da ake karanta musu. Su iya su 'yan Shi'a, mu kuma sai mu tafi. Ranar nan dai na wata ƙawata Nusaiba, sai nake tare ta ke wannan littafin me kuke gani a cikin ta can, kina so zan ke ƙara miki kullum. Sai na ce to shikenan.
Na'am.
Kullum kuwa take ƙara mu, kullum kuwa take ƙara mu, tana bani fa'idodin Shi'a.
Na'am.
Ni kuma Shi'a na gamsu, na yadda Shi'a ni fa ta mun duk duniya.
To yanzu da Allah ko za ki iya gaya min wasu 'yan hujjoji naki wanda har kika gamsu da su akan Shi'a kika shiga?
A, ni kuwa nake da hujjoji.
To da Allah dan bani dan kaɗan a taƙaice wanda zan iya garkuwa da su ya zamanto su ne hujjata idan na tashi zan sanar da yadda Shi'a take, sannan kuma zan iya faɗakar da wanda bai shiga Shi'a ba in gaya masa ga dalilin Shi'a.
To ita Shi'a na farko.
Na'am.
Duk wani dai ɗariƙu daidai da zan ce maka dai, wallahi Shi'a ta fi su haɗin kai.
To.
Akwai haɗin kai a cikin Shi'a. Wai kana cikin Shi'a a ce wai baka da abin da zaka ci ko makamancin haka, wallahi ƙarya ne.
Na'am.
Shi'a akwai ta da haɗin kai, duk abin da ya samu ɗan uwanka guda ɗaya, to a nan fa zaka ga duka dai yan Shi'a hankalin su ya tashi. Ba a haka a Shi'a kowa zai ke kawo maka gudunmawa.
Kowa zai kawo maka gudunmawa. To.
Har wani ma kamar cooperative ne dai ake haka a cikin dai Shi'a din.
Na'am.
Tunda ƙungiya ce ma akwai ta.
Na'am.
Wallahi in ga maka haka ya burge ni sosai.
To yanzu Maryam, da Allah kamar yadda ake cewa auren mutu'a, da gaske ne akwai auren mutu'a da ake faɗa?
Tabbas akwai.
Ke kin tabbatar da akwai?
Wallahi na tabbata.
Akwai wanda ya taɓa auren mutu'a da ke ko wata ƙawarki ko kuma wadda kika sani?
To eh, akwai dai ƙawata da na sani wadda ita ta yi aure, tunda dai ka gani ban yi aure ba.
Na'am.
To akwai wannan dai wadda ta faɗa min, dan da ni ma dai gaskiya da muka tambayi wani dai malamin mu.
Na'am.
Ana ce da shi Malam Aliyu.
Na'am.
To da muka tambayi Malam Aliyu Hussein, shine yake ce mana ai da ne, amma yanzu an soke, menene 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 dai yake dai gaya mana cewa ba haka ne ba.
Na'am.
Amma kuma ita Ɗahira da aka mata aure su take cewa da mu ita wallahi hakan ya faru akan kanta. Kaga kenan ana yi.
An yi auren mutu'a da ita.
Ai ko dai.
To kamar yadda ake cewa ana zuwa gidan Malam Turi a kai masa mata ya sa albarka, wai haka ne koko ba haka ba?
A da.
Ana kai masa da.
Amma yanzu ina.
Yanzu ba a kaiwa. To menene dalilin da yasa yanzu aka daina kai masa su domin sa albarkar da yake su samu albarka su ma ta shehunai?
Gaskiya ban san wannan ba.
To Malama Maryam, godiya nake da wannan bayani da kika yi min na Shi'a wanda kuma kamar yanzu misali Maryam, akwai wata magana da na ji ana faɗa. Haka ne? Tun da ke na ga kin yi nisa a Shi'a kuma kina son Shi'a tana burge ki. So da Allah da ake cewa yanzu kamar zaka iya yin tafiya, dan uwanka ko abokinka ya zo ya wakilce ka a gidanka, duk abin da kuke da matarka na rayuwar sunnar aure za ku iya yi da shi, wai haka ne ko ba haka ba ne?
A ana yi mana, tunda ai namiji garkuwa ne a ko'ina, a ba mace ita kaɗai.
Gaskiya ne, namiji garkuwa ne a ko'ina. A yanzu haka idan za a yi tafiya, dan uwanka dan Shi'a zai iya gayyatar ka ya ce ka zo ka kwana a gidan shi ko ka ringa kwana a gidan shi?
Kwarai kuwa, ai ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
Gaskiya ne, maza an fifita su akan mata.
Dole.
To shine yasa kuke yadda har wani namiji ya zo ya wakilci mai gidanku ku yi wani abu tare da shi wanda kuke yi da mai gida?
Haka ne. Cikin ikon Allah ku.
To Malama Maryam, godiya nake yi, na gode da wannan ƙarin bayani da kika yi min dangane da Shi'a.